Akwai ladan da'awar. Ma'aiki ce yayi idza ra'a minkum munkaran, Idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, umarni ne ya ce duk wanda ya ga wani abu da baya so mara kyau a cikin al'umma, to ya canja shi da hannunsa.
A dai gyara ɗin.
Idan kai wannan abin na canja, Anty Lami, mutum ya karɓa kai ya karɓa baya hannunka. Shi yasa suke cewa ita shari'a kala biyu ce. Allah ya ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiryatarwa. A wani gurin ya ce kai kuma innaka la tahdi man ahbabta, baka iya ka shiryar da wanda ka so. Sai suka ce akwai hidayatut tawfiq da hidayatud da'awa. Akwai lokacin da idan ka ce wa mutum ka bashi gyara ko kai masa nasiha da kuma ta hanyar da ya kamata, ka bashi shiriya. Amma karɓar ya aiki da ita yana hannun Allah. To mu sani cewar haƙƙinmu ne har gobe in mun ga ba daidai ba unguwanninmu mu tsawatar. Duk da dai tsawatarwar tana haifar da wasu abubuwan, to amma ka yi ka sauke nauyin da yake kanka. Sannan mu sani in muna so kuma ta yi tasiri tsawatarwa, sai mun koma abin da ya lalace na bayan can, ‘yan uwantaka sai ka gina shi. Amma kana gari ɗaya da ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, kun yi wata 2 ko a ido ba ku haɗu ba ko waya. Yana da ‘ya'ya, ya yake rayuwarsa, ya yake ci, kuma ka ga ‘ya'yan ka ce ‘ya'yana ne, kana jiran su girmama ka. Ai sun san ba nasu ba ne kai, nakan dai suna gida. To idan muka wannan shine abin da ya kawo mu, saboda haka abin da ya kawo mu kenan yanayin da muke sai muka tsinci kanmu yanzu muna yin rayuwa ta wacce ba tamu ba. Shi yasa na ce miki hankalinmu ne ba shi da lafiya. Fiɗiran mu ce ta lalace. Kafin zuwan addini muna rayuwar ‘yan uwantaka. Yanzu addini ya zo mu ƙara kuma. Mun ƙara kuma yanzu kuma mun koma wacce tun kan zuwan addini ma ba ma yin ta. Tun kan zuwan addini ba a san mu da wannan rayuwa ta individualism ba. Akwai wasu ƙasashen da yawa da kafin su goge su waye da za a ga duk suna to yaƙi akan haƙƙin ɗan adam ɗin nan, haƙƙin mata. Saboda su rayuwar da suka fara barbarism ne, ta'addanci ne da rayuwa ce shigen ta dabbobi. To wannan sai ya saka yanzu suna ta ƙoƙarin ya za su yi su samo wa kansu rayuwar da za su ɗan saka wani abu na ‘yan uwantaka a ciki. Kin fahimci? Me za su saka na ‘yan uwantaka? Su yi kishi su ce wai menene da menene, su fara kishi wai su kawo menene haƙƙi, menene daidai, menene ba daidai ba. To mu kuma da muke da mu ko da muke da shiryayyen abun tsararren, mu kuma sai mu ma muka zo muka bazama tasu, muna so mu je su burinsu su je inda muke, ya zama suna ɗan tausayin juna. Mu kuma su kuma ko muna hangen su kamar kuma su kuma su ne heroes. To nan sai ya saka Anty Lami tambayoyinki duka yanzu na amsa su. Abin da ya kawo mu wannan yanayin da muke ciki shine wancan ‘yan uwantaka da zamantakewa da muka rushe, wacce muka ginu a kanta, wacce ita ce wacce ta tabbatar mana da ‘yan uwantaka, kowa ya zama mataimaki a gurin tarbiyya. To amma hakan sai ya kawo mu yanzu wannan yanayin da na taɓa faɗa a wani shiri shigen wannan, ya zama duk matallafa tarbiyyan, Anty Lami, yanzu su suke rushe ta. Wato ba ma a bakka ba, wai da Bahaushe wani karin magana ya ce wai bita da ƙulli, wai dukan kabarin kishiya.
Wai lalle kam.
Eh? To madadin mataimaka tarbiyya yanzu sai ya zama mafi yawan lokaci su suke taimakawa ma su rushe tarbiyya. Bai umarci ‘yarka ta zama ta gari bai komai ba. Wata da muka tattauna ita bazawara ta ce a cikin waɗanda za su iya ɗaura mata aure akwai wanda suka neme ta sanda tana zawarci. To sai ki ga wannan wace irin al'umma ce. Amma bakka mana, a bakka mana, in ma ba a taimake ka ba dai a bakka kai rayuwarka. To amma sai ya zama su ne mataimaka da aka yi ta faɗan lalata yara ɗin da waye, sai ka ga mafi yawan lokaci makusanta ne ake samu, su ne ma suke samun kansu a cikin wannan. To wannan shine yanayin da muka riski kanmu, kuma ga abubuwan da kaɗan daga cikin abubuwan da suka kawo mana inda muka zo.
Muka zo ba.
Eh, wayannan su ne suka zo. Sai ya zamana da a ce uwa ta zo da sai mu ji daga bakinta.
Eh, gashi ga mun ci rabin ma shirin dai, ina jin raɗaɗi ƙwarai Sosai.
Ya yake suna pen raɗaɗin da suke ji na rashin haka. To kuma daga cikin abu na ƙarshe da za mu tsaya akan causes ɗin, Anty Lami, wancan abin da muka rasa wanda yana cikin fitira na taimakekeniya, sai duka mafi yawan iyaye suka ɗora rayuwarsu a kai. Kowace uwa, kowane uba da 'ya'yansa zai zauna yana tattauna yana gaya musu wane bai taimake shi ba.
Bai kyauta ba, ga abin da wane ya mun.
Wane baya min kaza, bai taimake mu ba, me zai gaya mana? To shikenan sai kowa ya taso a rayuwa yanzu baya tunanin ni wa na taimaka, Ni ɗin me nai? Kowa in ya tashi zai kalli babansa, ai bai min abin da ya kamata ba. Shi uba, nakan gaya wa iyaye, wata ran kana koya yaro abu ne mugun saƙa a mugun zare a rashin sani, kuma za ta zo kanka. Anty Lami, lokacin da ka tara ƴan uwanka kana ga ƴaƴanka, kana gaya musu alaƙa ku da ƴan uwanka na rashin taimako, na rashin jin ƙai, kamar kana gaya musu ne kai ma su dinga lura ka tausaya musu. Ka ce ƙaninka yana da kuɗi bai tausaya, to sai kaga su kuma shaiɗan yana dawo musu da abin kanka. Baba fa a mama fa a bishin take fa har program take, amma jibi ba ta iya ba mu 10,000. Kin gama ziga su cewar babansu baya ba su kaza.
Baba eh, to gashi ni kuma eh.
To su ko sai su ɗauko abin su ɗora a kai. To haka duk lokacin sai wannan yana ɗaya daga mejo. Wallahi sai ka ga yanzu wani uban, jiya muke tattauna, sai ka zo kai wanka ne ya zo ya wuce, ka durƙusa ka gaishe shi da ƴaƴansa, ƴaƴansa su kalle ka. Ba mai kula ka.
Su ba su gaishe shi ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ai ya gaya musu bakka taimakonsa.
Wai sai wani lokacin ne ma za ka ji wani ya ce to ba za ku gaida mutane ba?
Haka, haka bayan shi ya hana su gaisarwar, ya nuna ba su da mutunci da wannan abubuwan.
Ya cika musu zuciyarsu da mugun abu.
To wannan shine abin da nake ganin za mu ya amsa tambayoyinki.
Tambaya ta to.
Sai dai na gaba in kin zo ya za a warware.
Eh, wai ai mu yi wa masu saurare tuni fa kar su sha'afa kuma inda muke tattaunawa akan maƙwabtaka. Mun ji tsawon lokaci yadda abubuwa suka tafi, yadda suka kawo mu wannan lokaci har ya zamana abubuwa duk sun dame mu na cewa maƙoci baya kula da maƙocinsa, baya tausayawa ko da 'yan uwan maƙocinsa ko kuma ya yi wa 'ya'yan maƙocinsa wato wata nasiha ko tarbiyya da zai nuna musu su kama bin hanya madaidaiciya. To abin da muke tattaunawa kenan. Zuwa jimawa dai za mu ba da lambar waya inda za a kira ko a yi tambaya ko kuma akwai wata shawara da za a bayar ta 09160818224 insha Allahu. To ni da ina so ma in yi wata 'yar tambaya duk da dai in na koma da mu baya ko za mu tsallake shi. Wato lokacin da ka yi magana akan cewar a maƙoci akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu. To ban sani ba ko shi ma wataƙila idan an yi wa masu sauraro bayani za su iya saƙa zaren su haɗa shi su ga cewar su ma fa suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa suka abubuwa ya taɓarɓare. Amma kuma ga shi da ina so shi ma nan in ce to lokacin da kai bayanin cewar mutane mutum in ya ga karansa ya kai tsaiko zai ce to bari shi ya tashi daga gidan gandu ya koma can wata unguwar irin sabuwar unguwa ya dasa nasa rayuwar. Shi ne nake cewa to ko irin barin waɗannan unguwanni da wasu suke shigowa kamar ai unguwarka ta da za ka ce mata unguwar gargajiya tunda ita ce unguwar da kake, to sai ka tashi sai ka koma, to wannan ma ya daɗa haddasa wato rashin maƙoci ya dubi maƙocinsa ko ya tausaya masa ko ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya. Yawanci ma irin gidajen da kake faɗa ai in aka shige gida ma mutum sai dai ka ga gilmawarsa. Ba za ka gan shi ba, zai fito ƙofar gida ba, ba zai wani ma yana da masallaci a cikin gidansa saboda yawwa to.
Wallah masu kula da ibada kenan. Wannan ya taimaka, amma kamar duk mu yi ta a minti biyu, shi wancan maƙoci da muka mai haƙoƙi ko girman haƙƙin shari'a take so ta fito da shi.
Mm, mm, mm.
Tana nuna maka girman haƙƙin ne. Kin ga wanda ya zama musulmi ɗan uwanka kuma maƙocinka, ana gaya maka girman haƙƙin da Allah zai tambaye ka. Zai tambaye ka na ɗaya, ya ka mu'amalance shi a matsayinsa na musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa, yanzu kanta za mu zo. Ya ka mu'amalance shi a matsayin ɗan uwanka na jini, na jini. Shi ma kuma shari'a musulunci ta ƙarfafi lallai a sada zumunci na jinin. Sannan a matsayinsa na makusanci wanda yake zaune a gurinka, ya ka mu'amalance shi. Haƙƙi uku Allah zai tambaye ka. Shi kuma wannan haƙƙin is not reciprocal. Ba wai na yi min in maka ba ne. Wai da yawan mutane suna faɗa ni ya zan zaƙi yanzu mutane ga da babu ruwanka. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka ya ka mu'amalanci maƙocinka ko da maƙocinka bai mu'amalance ka daidai ba. Bilhassali ma yana ɗaya daga cikin manyan haƙƙoƙi na maƙoci jurewa cutarwarsa. Shi yasa da yawan maza in suna complain matansu sun fiye kaza, kamar ya mutu wai matarsa ta fiye mita ko bata ta fiye kaza, an ce kai yanzu ba ka iya haƙuri da mummunan hali ɗaya ko biyu ba wanda ba Allah aka saɓawa ba. In ta yi mita Allah ta saɓawa. Kai dole kai ne alif ja, in ka ce tak shi kenan sai ta kama tsuma ta yi, kai haka Allah ya ma.
Wallahi shi ne. Mm. A to.
Kai duk umarnin Allah nawa ka karya.
Haka in mace tana cewa mijinta ya cika faɗa, sai in ce a matsayin haƙƙi na maƙotaka, ko da ba sahibi biljambi ba ne, ko da ba miji ba ne, ai an yana ɗaya daga haƙƙi na maƙotaka haƙura da mummunan halin wani, cutarwarsa. Sai to dan yayi fushi ki bar shi ya more man, dan yayi faɗa ki bar shi ya more man. Zuciyarki ce ta ɓaci ko tasa? Ke fa sai kin so ranki zai ɓaci.
Sosai.
Wani yaro ƙanin mun an mai faɗa sosai na rashin gaskiya, sai ya fito ya fita rashin damuwa. Eh, kai da kai faɗan kai ka damu.
Kai.
To kai ne zuciyarka ta ƙone. To yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙin da wannan mai haƙƙi uku kenan, haka mai haƙƙi biyu, haka mai haƙƙi ɗaya. Sannan dangane da magana da kika faɗa na sababbin unguwanni, akwai wani mai tattaunawa shi ma da na taɓa ji yana cewa yana ɗaya daga abin da yake zagin Hausa Fulani, ba su da tsari. Sai ka je unguwa wai wane bai san wane ba maƙoci. Na ce masa ba rashin tsari ba ne. Ka duba daga irin zamantakewar su da suka saba. Sun saba zamantakewa ne hajiya, wato na ƴan uwantakan nan da muka faɗa jiya, wane wanka ne, wane ƙaninka ne. To da ƙaninka kake buƙatar ka zo sai kun yi ƙungiya, sai kun yi tsarin wayya za ku taimaki juna. Daman a cikin taimakon junan kuka taso.
Ake.
Kin fahimce ni? To amma sai suka riski kansu kuma a wata rayuwa ta bariki, ka zo na zo. Su wancan tasirin abin na ƙwaƙwalwarsu har yanzu yana ƙwaƙwalwarsu. Shi yasa sai kiga burin sai tafi cikin gari, burin sai tafi can unguwar ta sai je ya zauna, in suna za a yi mar, in mutuwa ce sai ya ce a kai gawar can, saboda can ne yake jin irin rayuwar da ya saba.
Rayuwar da ya saba da ita ba.
Mafi yawan rayuwar da ya shiga an yi ƙungiya ana ta zuwa a yi zan mitin a waye, rayuwa ce waɗanda suka fahimci canjin da zamani ya zo da shi. Ba wai rashin tsari ba ne na Bahaushe. To kuma yadda kika tambaya yana ɗaya daga abin da ya kawo zamantakewar da muke ciki. Wallahi da maƙota da yawa da wani yana yin wata ɗaya bai gaisa da maƙocinsa.
Sosai.
To kuma wancan ba uzuri ba ne don ka saba da waccan rayuwar. Wajibi ne a duk inda muka riski kanmu. Shi yasa a farkon shirin na ce ko a abin hawa ka haɗu da mutum, wajibi ne ka kyautata mu'amalarsa. Ba ma nufin ka saki baki farar kana faɗar sirrinka, amma ka riske shi a zaune musulmi ne, ka yi mishi sallama. Ba za ka zo da wani abu mai wari ko wani abu da zai cutar da shi ba. Ba za ka yi wani abu duk da zai cutar da shi. Shi yasa har a masallaci ma'aiki ya hana a ci wani abu mai wari ko tafarnuwa ko wani abu a zo masallaci. Ya ce fala taqrabu masajidina, kar ka zo mana masallaci. Kaga shi haƙƙi ne. To shi ma wannan ɗin duk da mun tsinci kanmu a rayuwar da muka kira kamar ta barikin ko kuma ta ka zo na zo, wajibi ne mu ga ya za mu ƙulla alaƙa a junanmu. Kuma wallahi wata ran abin burgewa, in aka ƙulla alaƙar aka wani kwamiti ko ƙungiya, sai kiga suna taimakawa kansu fiye da yadda ƴan uwa suke taimakawa kansu. To da haka yana ciki abubuwan da suka kawo wannan. Amma dai kafin mu buɗe layi, abin da nake so na ƙarƙare da shi shine mu sani wallahi duk wanda yake son gyaran duniya sai ka fara daga gidanka da maƙotakanka. Wannan ne gyaran da in ka yi zai gyara maka duk duniyar da kake kuka a ciki. Amma tsammanin warabbuka, tunanin yara, yana da abokai friend ake cewa ko a Facebook 5,000, amma ga ƙanin babansa a rabin kilomita yana wata bai je ya gaishe shi ba.
Ya gaishe shi ba.
Yana wata bai mai waya ba, amma yana da abokai wai a gurinsa friends ne. Wayannan su ne Allah subhanahu wata'ala ya siffanta su da al-akhillau yawma idhin ba'dhum ba'dhum yawma idhin ba'dhum adu illa al-muttaqin. Su al-akhillau, abokai wannan bestie da ake cewa, ranar alkiyama maƙiya ne ga sashi. Kowa zai zo yana tsine ɗan uwa. Wayannan abokan ne na social media. Wannan abin shine na zahiri. To idan ba mu ɗau wannan tunanin muna ta gano cewar wani ne na can nesa matsalar rayuwarmu shi zai warware mana ba, to wallahi tallahi ba mu taɓa fita daga cikin wannan ba. Lallai mu sani Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Hujurat yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Malamai da suka fassara suka ce lallai ƴan uwa, innamal mu'minuna ikhwa, lallai ƴan uwa, lallai musulmai waɗanda duk suka yi imani ƴan uwan juna ne. Shi kuma ƴan uwantaka tana da ma'ana da yawa. Daga cikin ma'anarta a cikin musulunci shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara a wani hadisi ya ce al-muslimu akhul muslim la yuzlimuhu. Musulmi ɗan uwan musulmi ne na farko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai zalunce shi ba. Duk wani abu da ya zama cuta a gurin ka ɗan uwanka musulmi, ya sani ko bai sani ba, ba za ka yi masa ba. Wannan maƙotaka kenan ta gaba ɗaya ta imani, ko a kasuwa kuka haɗu da mutum ko a ina kuka haɗu da mutum. Sai sannan na biyu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne ka taimake shi. Yake cewa wallahu fi auni abdin ma kana abdin fi auni akhi. Lallai bawa Allah yana cikin taimakon bawansa mutuƙar bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa. Na farko ba zai zalunce shi ba. Na biyu wajibi ne ya taimake shi. Na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma sai ya mishi addu'a a bayan idansa. Anti Lami, duk wanda ya gani maƙoci yana cikin wani hali ko ɗan uwa da ba za ka iya komai ba, sai ka tashi da daddare kai sallah raka'a biyu ka roƙan ma Allah ya fitar da shi. In 'ya'ya ne ka roƙan masa Allah ya shirya masa 'ya'yansa, ba Allah wadarai da mugun baki ba. In ji wata mai karin magana suna cewa ko Allah shi kyauta ce ta yawa tana tasiri akan yaro, balantana Allah wadarai. To wannan yaran da muke tsino za su je su dawo. An samu a cikin asar ne ko hadis ne aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna tafiya sai wani raƙumi yayi ba daidai ba, sai mai raƙumi ya tsine wa raƙumi, sai ya ce to sake shi ya fita daga cikin mu. To yaran da muke tsine wai dan ba namu ba ne, muna ganin muna tarbiyantar namu, zai dawo kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza da'a muslimin li akhihi bi zahar al-ghaibi qala al-mala'iku, sai mala'iku su ce walaka bi mislin, kai ma Allah ya maka wannan. Duk wanda ya wa dan uwansa wata addu'a ba a gaban idan dan uwan ba, to shi ma sai mala'iku su ce to Allah kai ma ya amsa wannan addu'a. In kai masa roƙon shiryar 'ya'ya, to haka idan ka tsine wa 'ya'yansa ka aibata su, mafhumul muhalafa, su ma haka sai a ce nakan kai ma su lalace. Lallai mu riƙe kalmomin da suke fitowa daga harshen mu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kin ga mun faɗi uku, dole ne ka taimake shi, ba za ka zalunce shi ba, za ka yi mishi addu'a ko ba a bayan idansa ba, na Allah ya yi masa kunci da damuwa. Sannan na huɗu sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani abu hadisi yake cewa shi fa mumini da mumini, in kana so ka gane kai mumini ne, shine yake cewa gurin mu'amalarsu da jin kansu da kuma zamansu na lafiya, ya ce kamar jiki ɗaya ne. Yace duk lokacin da jiki ɗaya idan saka minhu ulwa, kin ga jikinki guda ɗaya yanzu Anti Lami, in kafa tana ciwo sai ki ji duk jiki yayi zafi, haƙori ne kawai zai ciwo sai ya sa zazzaɓi. To haka idan lokacin da ka ga ɗan uwanka yana cikin masifa ka ji baka damu ba, to ka je ka gyara imaninka. Saboda haka haƙƙi na huɗu kenan, dole ka ji damuwar ɗan uwanka a ranka. Ko a cana yake da sunan musulunci, balantana maƙoci ya shiga wani bala'i, wai ka ga ba bala'i na ba ne, ba kuka na ba ne, wai uwar kishiya ta mutu, kukanki ne. To dole sai mun yana ɗaya daga haƙoƙi da shari'a ta saka wanda zai dawo mana da wacce rayuwar mai kyau kuma ya ɗaga kiman mu a gurin Allah. Sai sannan abu na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'minu kal bunyani yashuddu ba'dhum ba'dha. Shi mumini da mumini ka gani kamar gini ne guda ɗaya, ɗaya yana ƙarfafa ɗaya. Duk sanda ka ga baka taimake shi ba, ka zalunce shi, rusa shi kake, to wallahi ka tuhumci imaninka. Mumini ƙarfafan mumini yake, kuma baya yi li ajal muminin, dan wannan da ya taimaka ya taimake shi. Anti Lami, wani abu da muke gwaranci a kai ko sai mu yadda da alƙawarin kowa mu ƙaryata alƙawarin Allah. Allah su ba yanzu banki suka ce in ka je ka buɗe account ka saka kuɗi a wani nau'i na account, suka ce kullum za ka samu interest kaza, za ka samu interest. Kowa sai ya je ya zuba, yana da tabbas. Bai san ma'aikatan nan ba, wasu ba addinin su ɗaya ba, wasu ba ƙabilar su ɗaya ba, kuma wasu ya san za su iya ma tafiya su ba aiki. In ma kana da account officer zai iya barin aikin, amma ya je ya zuba kuɗin nan kuma hankalinsa kwance. Amma Allah ya zo ya ce ka zama nagari, zan jibinci al'amuranka, muna shakka. Wa kana abu ma salih. Allah subhanahu wataala ya faɗa wata ayar ya ce duk wanda ya aiki nagari ya zama nagari, ya ce za mu lanuhiyannahu, za mu bashi rayuwa mai albarka. To saboda haka zaka yi wa mumini, ka ƙarfafe shi, ka gina rayuwarsa na maƙocinka ba dan ya sakanka maka ba, domin cika umarnin Allah ne, kuma Allah ba la yuzi'u, baya tozartar da wanda ya kyautata aiki. Sannan abin da aya sai ta kuma cewa fa aslihu baina akhawaykum, tunda ku ƴan uwa ne lallai ku yi sulhu a tsakanin ku. Wasu suka ce akan saɓani ne, in saɓani ya faru ku iya ƙoƙarin da ku sasanta. Wasu malaman suka ce aslihu, a'a, ka yi wa ka dinga yin abin da shine maslaha ga ɗan uwanka. Kwata idan zaka gina ka tabbatar mai wucewa in ya zo ba zai cutu ba, ballantana maƙocinka. Ba za ka ɗaga ta ruwa ya ƙi wucewa maƙocinka ba. Ko da sana'a za ka, kada ka je ka wata sana'a mai ƙarar da za ta damu wanda za ka zauna a gurin. Dukkan abin da zai cutar da su zai zama musu ba sulhu ba, ba nasiha ba, lallai ka kauce musu. Allah subhanahu wata'ala sai ya rufe wannan aya yake cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Ashe wanda bai wa'ancan abubuwan ba baya jin tsoron Allah. Wani zai ce miki ai attaqwa hahuna, jin tsoron Allah a ƙirji yake. Eh, a ƙirji yake, amma kuma aiki ne yake bayyana Aiki ne yake bayyanar da shi.
Ai yana fitowa a zahiri tunda aiki ne shi ma.
Ya Allah ya imanu. To yana ɗaya daga wa'annan haƙƙi na maƙotaka, haƙƙi ne da Allah ya jingina shi da a ji tsoronsa. Alamar jin tsoron Allahnka shine lura da masalihil umma.
Ka dinga gani a cikin mafi alherin ku shi man hairin nasu manyan fa'un nasu, mafi alherin mutane shine wanda mutane suke amfanarsa. Kada ka damu da wai kai zaka amfani mutane. Wani ya ce yi ai randa na ɗaka Allah yake ba ta ruwa, aka ce to me yasa kai ba za ka zama kai ne mai kawo randar ruwa ba? To lallai mu kalla al'umma ya muke amfanar da su, shine za mu zama mafiya alheri a ciki. Kada mu yi shi safo karar wai in na yi sai an Allah da ya rufe sai ya ce e wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ce la'allakum turhamun. Idan kun haka Allah zai tausaya muku. Za ku idan la'allakum mai yiwuwa ku sami masi tausayin Allah. To yana ɗaya daga abin da zai gina al'ummar mu ya dawo mana da shigar rayuwar da muka bari, tausayi da jin ƙan juna. Shi yasa sunayen da Allah ya fi jinginawa da ismul jalala, sunan da Allah ya fi jingina da sunan da ya fi kowanne shine sunan Allah. In an ce Allah shine suna, shine Ar-Rahmanu Ar-Rahim, jin ƙai da tausayi. To wajibi ne mu ji ƙan junanmu, mu tausayi junanmu, ba dan junanmu su rama mana ba. Mu yi domin umarnin Allah ne, Allah ba zai saba mana alƙawari.
To madalla Alhussaini, ai ina jin tun daga farko ma da ya faro bayanin duk an yi bayanin waɗannan abubuwan sun shigo ciki.
Kawai dai abu guda ɗaya shine duk sanda za ka yi aikin alheri kar ka damu da abin da zai dawo maka baya. Sannan kuma shi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba a yin sa yadda aka ga dama sai an yi. Shi ma kawai abin da zan faɗa shine yawanci muna ƙoƙarin gawo gyara a cikin al'ummar mu gurin kula da tarbiyyar wasu, mu ce da niyyar gyara ne, amma ba a damuwa da rayuwarsu ta yau da gobe. Anti Lami, yadda muka faɗa a farkon shiri, ba zai yiwu ka bar mutum a cikin yanayi mummuna na rayuwa, kana da ikon ka jibinci al'amuransa, amma ya zama da babarsa ta ganka laifin ɗanta za ka faɗa. Baka taɓa zuwa ka ce yayi abu na gari ko ka zo da wani abu na kyautata ka ce mata ga wannan kuyi buƙata ba. Mai yiwuwa marayu ne masu ƙaramin ƙarfi ne, in dai ta ji maƙoci ya ƙwanƙwasa gidan maƙoci to laifin naka ya kawo. Wannan yana lalata zumuncin da zaka ga kamar kayi abu na alheri amma ya zama maka na tsiya. Allah lafiya. Shine da muka ce akwai abin koyi a gun Sayyidina Rasulullahi. Mafi yawan lokaci abin da za mu kula kafin ma'aiki ya zo a turo shi da saƙo, sai Allah ya mai da shi al'amin, amintacce. Duka siffofi na gari suka bayyana a kansa. So da ya zo da saƙon sai wa al'umma sauƙi. Idan muna son gyaran yanayin da muke ciki, kafin mu fara gyara wa al'umma munanan ɗabi'unsu, ko yara ko ƙanne ko ƴan uwa, mu fara jibinta al'amuransu, kuma mu jibinta liwajahillahi ba don su rama mana ba. In muna yi Allah zai sa mana kwarjini, Allah zai sa mana lisanul qabul, Allah zai sa mana lisanul sidiqin fil akhirin. Za a dinga faɗan mu da alheri, za mu dinga magana ta dinga yin kima. Wani ya je gaban wata kotu ya ba da shaida, wajen mutum tara suka ba da shaida, shi kaɗai da ya ba da wata ta saba musu, alƙalin ya ce sai ji kamar ya ji wata nutsuwa da gamsuwa ta dira a zuciyarsa. Ya ce da alama akan gaskiya kake. To Allah yana kwarzanta abu wanda ya ji tsoronsa, Allah yana taimakonsa. Lallai mu jibinci al'amuran mutane ko ba don komai ba, Allah zai cika wancan alƙawarin shigen wanda ya cika wa mutanen ƙissar Annabi Musa da Harun, ya jibinci al'amuran yara bayan sun mutu, marayu ne. Annabi Khadir yake gaya ya tada gini, Annabi Musa ya ce da ka so sai ka karɓi ladan tada gini, ya ce a'a, na tare ne dan Allah saboda masu ginin marayu ne, wa kana abuhuma saliha, babansu kuma mutum ne na gari. Shi yasa Allah ya turo in inganta musu dukiyarsu domin kar su tozarta. Mu jibinci al'amuran wasu domin Allah ya jibinci namu. Allah ya datar da.
To amin. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu kuma wani satin insha Allahu kwaje mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Malam Abdulkadir Alahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lami.